Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahama, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yanzu insha Allahu ta'ala za mu gabatar muku da babban baƙonmu, wato Sheikh Suleiman Abuja, ɗaya daga cikin malaman addini wanda ya damu da lamarin al'umma tun bayan dawowarsa daga Saudiya karatu, ya ba da lokacinsa wajen karantarwa da ilmantarwa. Duba da kasancewar zaɓe na ƙarato kuma mutane sun shiga cikin ɗimuwa akan wa za su zaɓa. Kowa yana ta faɗin faɗima, ana ta lalube cikin duhu wa ake sa rai za a zaɓa domin al'umma ta shiga cikin, wato ta fita daga matsala ta shiga cikin sa'ida. Sheikh Suleiman a matsayinsa na malamin addini wanda ya haɗa tsakanin wayewa ta addinin Musulunci da kuma wayewa ta zamani, a matsayinsa na wanda ya bibiyi al'umma, ya tafiye-tafiye, ya ga ainihin wato al'adun mutane, sannan kuma ya karance-karance game da abin da ya shafi siyasa, abin da ya shafi tsaro, yana so ya ba wa al'ummar Najeriya gudunmawa akan zaɓe mai karatuwa na shekara ta 2023 da iliminsa domin mutane su fita daga cikin ƙangin rayuwa da suke ciki. Duba da kasancewar a irin wannan lokacin da muke ciki, duk da wahalar da muka sha, duk da irin matsanancin halin da muke ciki, akwai waɗanda za a ɗauki wani ɗan abu a ba su su je su zaɓi wanda bai cancanta ba. Yayin da wasu kuma propaganda kawai za a yaɗa, shikenan sai a ɓata sunan wanda ya cancanta, a ɗaga darajar wanda bai cancanta ba. A Malam Suleiman ya yi nazari akan 'yan siyasar Najeriya gaba ɗaya, yana ganin cewa wanda ya fi cancanta al'umma su zaɓa daga arewacin Najeriya da kudancin Najeriya mutum biyu ne a matsayin shugaban ƙasa da mataimakin shugaban ƙasa, wanda ya yi mamakin yadda ma Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya haɗa tafiyar tasu, domin ko ya mu'amalanci kowannensu ya fahimci cewa suna da kishin al'umma. Kuma dai menene za ku ji daga bakin malam a yanzu insha Allahu ta'ala.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallo ko kuma jama'a da nan gida da waje da duk dai inda ake kallon mu, ina muku sallama ta addinin Musulunci. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na farko, game da shi mataimakin mai girma His Excellency Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, mataimakinsa Dr. Ifeanyi Okowa. Sanin da na yi masa a yanayin bincike na game da shi, shine mutum ne wanda ba shi da girman kai. Har akwai lokacin da nake tunanin cewa, me ake kiran shi, cewa yanayin mu'amalansa mu'amala ne wanda musulmi ya kamata a ce in ka gan shi za ka ce ko ka ce wannan musulmi ne, saboda yanayin mu'amalansa. Mutum ne ba mai girman kai ba. To za ka ga ba mai girman kai ba ne, yanayin yadda yake mu'amalansa, baya raina kowa. Kusan kowa in ya zo yana so ya yi mu'amala da kowa. Akwai wani abin da yake faruwa yanzu haka, mataimakinsa, PA ɗinsa, wanda in ya ɗauki file zai miƙa mishi ko yaya wani irin file yake. Mun dai san hatsarin ka samu PA. In aka ce personal assistant, wanda in aka yi maka bayani wane ne personal assistant, za ka iya kasancewa ba ƙaramin abu ba ne mutum yake tattare da shi. To yanzu haka personal assistant ɗin sannan musulmi ne, mutumin Bauchi. Musulmi ne mutumin Bauchi. Duk inda ka gan shi za ka gan shi cikin tawagansa. To kaga wannan ba ƙaramin abu ba ne a addininsa ba, kuma baya ƙyaman ko wane ne, ko musulmi ne ko wani yare ne, baya ƙyamansa. Ina ga wanda suke zama a can ƙasan nasu za su iya su tabbatar da wannan, wanda suke su zama can a me ake kiran shi, Delta, jiharsa, inda wa'yansu har masallatai suke rusa. Mun san ɗaya daga cikin wanda suka tsaya, wanda aka so a tsaida su, Akan mataimakin shi waziri, kaga sauran akwai wanda har masallaci ya rushe, wanda kowa sananne ne, sanannen abu ne. To shi inda shi wanda yake rusa masallaci, shi masallaci ma ya gina. A madadin a ce ya rusa, kaga ginawa yayi. Wannan masallacin kafin ma a ɗauki wannan masallacin da daɗewa ya gina, tun kafin ma a yi maganan siyasan nan, shine ya gina wannan masallaci. Kuma in ka duba activities ɗinsa, ayyukan da yake yi a can, ba abin da dole yana kula da abubuwan da ake cewa musulmi su suke amfana a kai, ko kuma ƙungiyan da musulmi suke mu'amala a kai. Sosai sosai, wajen cewa yanda yake duba abubuwan musulmai. Akwai hikiman shi Wazirin Adamawa ɗauko wannan bawan Allah. Hikiman da yake ciki, sabida yanayinsa da bashi da girman kai. In ka ga yanda yake magana, ba in ka gan shi kamar wanda ma baya fushi. Domin na sani akwai abin da ya faru, ni a idona wannan abin ya faru, cewa wani abu ne ya faru da wani ya ɓata masa rai. To ina jiran in ga yanda zai yi ɗauki mataki ko kuma ya yi reacting kan abubuwan. Amma dai yanda ya zo ya yi abin ya bani mamaki sosai, domin ba kowane mutum ba ne yake da kuɗi, yake da mukami da zai riƙe fushinsa haka har ya yi yanda ya yi. Farkon haɗuwana da shi, domin na taɓa haɗuwa da shi, farkon haɗuwana da shi akwai abin da ya yi wa wa'insu alƙawari. Alƙawarin nan da ya musu, ni a wajena sai nake ganin wannan maganan 'yan siyasa ne kawai. Nake wa wani magana, sai ke cewa maganan gaskiya, shi wannan bawan Allah in yayi alƙawari, abin da bare iya ba zai ce maka bare iya ba, ba kaman sauran 'yan siyasan ba. Abin da bare iya ba zai ce maka baran iya ba, abin da kuma zai yi za ka ga zai gaya maka zai yi, kuma in ya ce zai yi sai ya yi. Na'am, kusan kaman Allah kawai ya san yadda ya haɗa su, yanda muke kyautata musu zato, in Allah ya yarda za a samu abin da ake so. Yana cikin abin da ya sa nake bayyana wa mutane, kusan kowane jiha nakan tafi domin in yi wa mutane bayani, sabida yanayin kusanta na da su ko kuma yanayin bincike na tattare da su, na ga cewa sun damu game da abin da yake faruwa. Su Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, His Excellency, da shi mataimakinsa Okowa, sun damu sosai ga yanda al'umma, halin da al'umma take ciki. Domin yanayi ya za ka yi ka gane shine yanayin bayanin su da yanayin da suke magana. In suka ba ma a idon jama'a, bainar jama'a ba, ko kuma a idon jama'a ba, ko da kun inda suka zanna suke magana tsakaninsu, sai ka ga yanayin da suke magana akwai wannan abun, damuwan daga zuciya ne. Abun ya zo ne daga zuciya, ba wai kawai ba ne suna yi da dan manufofinsu, saboda jama'a ne, yanayin da yake cikin zuciyarsu. Maganan cewa Okowa, Dr. Ifeanyi Okowa bai taɓa takara ba, wannan ba gaskiya ba ne. Domin mutumin da zai fara takara daga councillorship ya zo matakin chairmanship, ya taɓa councillorship, ya taɓa chairmanship, ya taɓa yin commissioner duk a baya. Bayan ya yi commissioner, ya taɓa yin SSG, kuma ya taɓa zuwa House of Assembly. To duk mutumin da zai taso daga grassroots politics, ya yi ta siyasa daga grassroots har zuwa matakin ya je gwamnan menan gari, ai ya fi ƙarfin a ce bai taɓa siyasa ba. Abin da ya sa mutane suke cewa suna ganin kamar bai taɓa siyasa ba shine ba mai hayaniya ba ne, baya hayaniya kamar shi ɗan uwansa ɗayan da ba sai na kira suna ba, an san yadda yake hayaniya, an san yadda yake hayaniya, shine yasa za ga mutane suke jin labarinsa. Amma dai shi wannan baya hayaniya. Za ga wayansu abubuwa in yayi ma baya magana akai, Ba ma za a san cewa ya yi ko kuma za a ce za a ba.
Algafarta malam, zan so in ji ta bakinka game da abin da wasu suke faɗi game da mai girma Okowa, cewa baya kishin 'yan arewacin Najeriya, kamar in aka zaɓe shi a matsayin mataimaki wataran zai iya zama shugaban ƙasa, kuma ba al'ummar arewa ce a gabansa ba. Me za ka ce game da
wannan? Tambayan ina ga wanda suke zama a Delta, musamman daga arewa, musamman musulmai wanda suka fito daga arewa, ina ga za su fi ba da bayani ko kuma za su fi yadda da wannan, za su fi ba da bayani. Musulmai mazauna a Delta, kowa ya san inda aka fi zama a duk kudu, inda musulmi ɗan arewa yake sakata ya wala, shine Delta State. A tambayi kowa za ga Asaba ne, ga su nan, ga musulmai, ga suna harkokinsu, kamar ba kamar sauran jihohin da zaka ga a kori wannan faɗa ne, kamar abin da ya faru a Lagos, ko kuma a kashe wannan, a yi wannan, in dai har an san kai musulmi ne ɗan arewa, a yi maka kaza, a yi kaza. Za ga ƙasa shi jiharsa ana zanne lafiya. Za ga musulmai da 'yan arewa suna tafiya da al'amuransu hankali kwance, ba wani matsala. Ina ga wannan bayanin, in mutum bai samu yana da ƙarfin kuma ya sa aka zanna lafiya, za ka ce ai mun ga wanda lokacinsa wanda Allah kawai ya san abin da ya yi wa musulmai Hausawa, har yake cewa ya lokacin da yake gwamna, har yake cewa me ya kawo su ko kuma me yasa suka zo, ai su je ƙasansu, su je jiharsu, su tafi jiharsu. To kaga wannan shi tunda har yana da ƙarfi bai iya yayi wa'annan abubuwan ba, to me zai sa shi wanda ma lokacin bai yi tunanin za a ɗauko shi a ce shi mataimakin shugaban ƙasa ba ne, to me yasa za a yi tunanin cewa yanzu ne zai ɗauki duk wa'annan abubuwan? Gaskiya bincike, iya bincike na da kuma sanin da na yi masa, ban zaci bawan Allah nan za a same shi da irin wannan abubuwan ba, saboda yanayinsa da yake yanda yake mu'amala.
Baka ganin cewa wasu za su zargi cewa ko an baka wani abu ne a matsayinka na malami ka fito kake ainihin wato yaban waɗannan 'yan takara saboda wani abu da za ka samu ko kuma ka riga ka samu?
Ƙarin bayani game da ce ko zai bani wani abu ko kuma saboda abun duniya nake nan game da shi, musamman shi mataimaki, wannan ba gaskiya ba ne. Abin da yasa nake haka shine ina so in haska wa jama'a kar mu je mu yi kuskure yanda muka yi baya. Kar a je a yi kuskure. Wallahi a Saudiya na yi karatu, na yi zama sosai a Saudiya. To in ka zo ƙasanmu Najeriya yanda take ciki, sai ka abin takaici ya kama ka, ka ce me yake faruwa? Ka ga yanda ake zama a wayansu cikin aminci, bata kai Najeriya arziki ba. Duk abubuwan da kashi ɗaya ne, kusan kashi ɗaya ne na arzikin da Najeriya take da shi, in aka duk bincike in aka duba kusan kashi ɗaya ne. To sai ka ga yanda Saudiya ta yake zama lafiya, sai ka ce me yake faruwa? Bari in baka misali. Akwai Sheikh Uwemi, shi daman mudir ne na nan Saudi Arabia a nan Najeriya, ya yi ritaya ya koma gida can. Jakada, yawwa, ya koma gida can. To in muka je Riyadh can gidansa, yana da gidan gona. Gidan gonan nan in muka tashi daga gidan gona za mu koma Riyadh, cikin dare muke tafiya, ƙarfe 2, ƙarfe 3, baka tsoron kowa saboda aminci. Kuma tafiyan dare, zaka ga tafiyan dare ya fi dare kamar rana kake, duk inda ka je zaka ga mutane ana mu'amala kamar miyan nan. Saboda mene? Saboda aminci. To sai ka duba cewa shin aljanu ne suke rayuwa a Najeriya? Ba mutane ba ne ke rayuwa a Najeriya? Muna da kai biyu ne ko kai uku? Ba yanda suke ba ne ya kamata? Mu ma mutane ne. To me yasa bara mu dasa wannan abubuwan ba? Ina ga wannan shine dalilin da na ce to wa'annan ya cancanta, yanda na iya bincike na, sun cancanci cewa a ba su dama mu ga yanda za mu yi Najeriya ita ma ta zanna cikin aminci, duk rayuwa duk a tafi yanda za a yi. Kamar yanda na farko yana da iya bincike na da kuma nazari da yanayin yanda na yi mu'amala da shi, shine yana so ya ga Ya ga matasan ƙasar nan sun bunƙasa kuma yana sun samu aikin yi. Abin da ya sa na ce wannan, saboda in ka ga program ɗin da yake ba su, yake ba da haɗin kai ko kuma yake sponsoring, za ka ga na matasa ne. Ko a can jiharsa, iyakacin bincike na, za ka ga ya damu da lamarin matasa domin yadda za su yi su bunƙasa. So ina ga wannan yana daga cikin abin da zai yi, kuma tattalin arzikin Najeriya yana so domin ta bunƙasa. Kuma abin da za mu gane, wannan bawan Allah nan yana da arziki, ba wai za su zo ba ne su ce su zo su kwashi kuɗi ko kuma wani abu. Suna so dai yanda za a yi a samu Najeriya ta samu aminci.
To ƴan uwa masu kallo, kun saurari zantawar mu da Malam Suleiman, ɗaya daga cikin malaman addini na ja, wanda ya tattaki tun daga birnin tarayya kawo mana ziyara nan Alfurqan Wal Huda TV domin ya ainihin wato bayyana manufofinsa game da 'yan takarar shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar da mataimakinsa mai girma Okowa. Kuma kun ji maganganunsa, hakika daidai da abin da muka ji a yanzu da kuma yadda muka kyautata masa zato, shi malami ne daga cikin malamai wanda lamarin al'umma ya dame su. Kuma shawarwarin da ya zo da su shawarwari ne da Bahaushe ke cewa shawarwari ne na gyara kayanka. Idan muka duba yadda salon siyasar Najeriya yake tafiya a yanzu dai, bamu da sama da Turakin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar. Da wannan muke kira ga ainihin al'umma da mu iya bakin ƙoƙarinmu mu zaɓi nagartattu waɗanda za su tseratar da mu daga cikin mawuyancin halin da muke ciki. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya bamu dacewa, ya bamu gamdakatar duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.